Masu kallon mu, barka da haka, barka da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mutum da Muhallinsa. Shiri ne wanda ke kawo muku al'amuran muhalli tare da tuntuɓar masana domin samun mafita. Saboda haka sai ku biyo mu a hankali ku ga da shirin zai kasance.
Ta domin mu aiwatar da aiki. Shi mai girma Perm Sec, abu na dai farko kafin zo ga wannan, ina son in ɗan kawo wani ba matsala ba, ina dai son in ɗan jawo hankalinmu members na wanga kwamiti. Idan kun lura, za ku ga da cewa al'amura sun ƙara irin ja da baya bisa ga yadda muka saba aikin nan na task force. A lokacin da muke nan, kusan sanitation duk sai an hita, sannan kuma banda sanitation muna weekly hita, amma sai zamana abubuwa saboda lokaci, wani lokaci ma ko monthly sanitation din ba a yi. To abubuwa ne da yake na gwamnati ne, sai ya ce a yi aka yi. Gwamnati ita adda komi, kuma duk yadda ka so ka yi aiki, in ba ka samu wannan go ahead na ka yi ba, kaga you can't do otherwise. Saboda haka ina son in jaddada muku da cewa task force, kamar yadda an ka saba, muna nan a koyaushe don mu yi discharging aikin da ko kuma nauyi da ya rataya a kanmu. Amma sai dai mu ƙara hankuri saboda yanayin da mun ka samu kanmu. Wani lokaci za ku ga an ɗauki lokaci kafin a kira kuma. Saboda haka yanayin aiki ne, sai mu yi hankuri da yadda abubuwa suke tafiya. Ni na san nan gaba duk komi zai daidaita da yardan Allah. So mu ƙara hankuri, duk lokacin da an kai kira, to sai a yi ƙoƙari a hito a abin ga, a zo bisa ga wannan kira da an kai. Muna da yawa, amma sau da yawa za ka ga an kira mutane, mutane kalilan sun ka zo. To bai kamata haka ba, saboda irin ɗan lokaci da ake ɗauka ba a aiki, ba a hita aiki, kila shi ka sa wasu su yi sanyin ciki. So duk wayannan akwai wayannan abubuwan. But abin da nake so in jaddada mana shine, duk lokacin da dai an ka kira mu, to ya kamata Allah mu yi haƙuri, duk abin da muke mu bar shi, mu zo mu ansa wanga kira, sannan kuma mu hita zuwa wurin aiki. Fitar da muke za mu yi, wato daga gaban gidan sarki, Abdullahi Fodiyo, makarantar nan, abin da ya hanyar nan har shiyar gidan kewaye da gidan sarki. Sannan kuma in lokaci ya ba mu dama, har zuwa Kara za mu ta yi aiki. So idan ma da mun samu hitowa mutane, jama'a da yawa, da kila kasa biyu za mu yi, wasu section su bi su je Kara, wasu kuma su tsaya nan shiyar fada. But da yake akwai ma'aikatanmu, wato 'yan environmental health officers, suna can suna jiran mu yanzu a nan wurin gidan sarki. So za mu je mu iske su domin mu hadu da su mu ci gaba da aiki. So ina son da Allah, kamar yadda mun kai aiki wancan wata da ya gabata, mun ga Nasara bisa ga hitan da mun ka yi. So ina son idan mun ka hita kuma, za mu kasa kanmu kamar yadda mun ka kasa kanmu a watan can. Duk inda mun ka bi, na farko mu dubi yanayin harabar gidan mutum, mu dubi magudanan ruwa, sannan kuma matan da suke tare da 'yan environmental health za su yi shiga gida-gida domin su yi inspecting harabar gida, sannan a tabbatar da akwai salanga ga gida. So duk waɗanda abubuwan su ne muke son idan mun je ga shiya mu tabbatar da mun lura da wayannan abubuwan. Za mu shiga Abdullahi Fodiyo saboda a gaban haraban wannan makarantar, in ba yanzu ba jama'a sun mai da wurin nan kaman, I mean, juji da kuma wurin kashi. To akwai dokar da ta ba mu dama ita makarantar ta tabbatar da tsaftacewan wurin. Idan akwai abin da za ta yi na kare wurin nan daga kashi ko zuba shara, to duk ta ɗauki wannan mataki. Saboda haka yana ma cikin abun da an ka kawo korafi office. So duk a wannan za mu je mu binciki wannan wuri, mu ga da cewa an bar amfani da wurin nan ana ba haya. So za mu yi mai da hankali da gida na da yauce, gida na ina aka zuba shara, sannan magudanar ruwa da ka hitowa, ruwa da ke hitowa daga cikin gida ina hika bi. In akwai buƙata a ce akwai rami, a tabbatar da an gina ramin nan da domin ya zamana ruwan da duke hitowa yana da inda yake taruwa. So wayannan abubuwan za mu je mu bincika. Idan mun kai nan wurin shiyar fada, za mu ƙara gaba mu yi kuma nan mu tai can bayan kara.
Forcing duk inda task force ya biya wuce a tabbatar da an yi aiki, saboda muna tunkarar damuna. Ba zai yi daɗi ba a ce mun wuce ga wuri a zo, God forbid, damuna ta taho a iske wurin nan an samu ambaliya, kila gwatoci, kila an yashe ba a kwashe ba, ya koma ya tare wuri har ruwan su yi ɓarna, sai a ce ko ai task force sun zo sun wuce nan sun yi aiki, amma gashi kuma ba wani evidence of aikin da sun kai. To yana da kyau duk inda muka wuce, make sure that na cewa an ɗauki matakan da ya kamata so da aikin ba an yi shi ba kuma kamar ba a yi ba. That's abin da nake so mu gane.
To.
Amma ka
Gaskiya.
Shi nan Fulani na masu nono, masu nuna masu nuna.
Wannan da kake gani, hukuma tsaftace muhalli. Nan wurin da mun lura ba a shara. Sannan in aka sharan da nan ake zuba. A me ya hujjar ka na cewa ba a shara?
Ga inda muka zuba.
Kuma duk sati a koya ko alama daga cikin gida yake.
Duk abin da muka share nan nan muka zuba. Wata share da aka yi ta masu share titi. Waɗanda ka share titi da daddare sai su zuba.
Hira na ka gani, sannan sharan ku ba ku gani.
Ana ƙone ta. Wata sharar da haka ta masu share titi. Sun share
Share a kwashe. Kawai. Sun sha kare a kwashe. Kawai.
In kun ka ga masu sharan, ko da yake tunda ba da kayan su ba.
Sunana Abdurrahman Aliyu. Game da suna yi muna kira da cewa mu gyara gaban shagonmu akan sharar da aka zubawa cikin gota. Sun ce za a cire, kuma mun yadda za mu cire insha Allah.
Chairman. Kai ne chairman na kasuwa? Kuma ya kyau. Kuma ya kyau.
Amma dai ba duka sharar suna wurin.
Sai bayan mun kira da dare, sai su taho su koyi mana. Mun yi kai ƙara KUDA, mun yi kai ƙara local government. Amma da daddare wanda kun kai da kowa na nan kwata yake yana shara, kowa ke nan ake aka. In ba kwashe sun kai sai hili. Kowa an ka kwashi ke da. Amma wagga dai ita an babban matsalar. Saboda babu irin kwamitin da
Babu matsala.
Sunana Alhaji Muhammadu Bako.
Chairman na
tsohuwar kasuwar Birnin Kebbi.
Chairman, gashi hukuma ko kuma zan ce kwamiti na tsaftace muhalli sun zo wajenka kuma sun yi kira gare ku da ku ɗan gyara muhallin ku. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillah, mun ji daɗin kwamiti. Dama kwamiti mun saba da su tun ba yau ba. Abin da duk suka buƙata mu yi shi muka yi. Abin da doka ta tanada shi muka yi. Al'adance duk shekara muna kiran leburorinmu mai musu jinga su kwashe wagga sharar. In suka kwashe sun kai su waje, hukumar KUDA tana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Tana zuwa da leburorinta da motoci ta kwashe su ba tare da an tsangwama kowa ba. Kuma muna godiya bisa ga alƙawarin da KUDA da kwamiti sun kai mana na girmama, don sun girmama mu.
To a ƙarshe wani irin tabbaci za ka bayar na gyara wannan muhalli na?
Insha Allah rabbi, da mun kai alƙawarin na ran Monday ku zo ku kwashe shara, kayan Monday muna sa kwamitin mu ya sa a hishe ta waje, ku zo da motocin ku ku kwashe.
Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske.
Yanzu daga nan zuwa ran Sati muna so daga wurin zuwa nan a yashe. Mun riga mun gamo da su. Za mu dawo ran Ajiya. Za mu dawo ran Litinin mu duba mu gani.
Da kotu, ba mu son kowa, amma muna son kowa shi fahimci muhimmancin tsaftace muhalli, sannan kuma da inda lokaci ka gane ko?
Kaga wannan wanda ba su ba in can ya ci da wa zai kwashe ruwa. Wallahi sai da ka yi ka
Wani shago.
Ba mu tsallaka.
Eh, ku je ku.
Don't come here, road. You don't leave your shop. Come out.
You know all these things?
They are on top of the road.
You don't display anything. So you move everything behind the door.
Masha Allah kawai.
Wanga extension ba shi ya ɗauki haya, babu wanda ba shi haya wurin.
Sunana Alhaji Masha Allah. Wanda suka cewa na yayi daidai, kuma insha Allah duk abin da aka ce mu yi, za mu cooperating da za mu yi shi insha Allah. Ba komai.
Yeah. Where you are renting is here, not here. So please, from now till Monday, make sure this place is clear. Thank you very much. This very day has been marked out for our usual routine outings. And the outing has been so productive and successful. As you can see, we visited the Abdullahi Fodio Islamic Institution, and then we visited the old market and also visited Shiyar Fada. During our visit, much nuisances actually have been detected, especially in the market area, of which the leadership of the market was summoned, was called upon, and we went around the nuisances, of which, though he lamented of how the general public, beside the market, the traders, Engaging like young Almajirai to evacuate their own nuisances. But he lamented on how the general public uses part of the drainage that is close to the market as their dumping site. He actually affirmed to us that all the nuisances we observed in the drainage, that it is the neighborhood that dumped those nuisance. And with other nuisances detected around, the manager, I mean the chairman, assured us as a team that they are going to evacuate the nuisances and assured us they are going to do that between now and Saturday. And we have assured the market management that all the evacuated from the drainage is going to be conveyed by the KUDA agency. They are going to provide conveyance and then they are going to evacuate all the nuisances. Along the street, we came across business setups that encroached into the public street. Some of them built slabs on the drainage and also construct permanent structures on those drainages. We have instructed and even given them task force abatement notice to ensure that all these structures extension are removed. And there is time that, I mean, time has been given to them to ensure that they comply with our order. The outing actually has been productive, as some of the street visited, we notice the households are evacuating and also disposing all the waste that are accumulated in their drainages that pass across their premises. So we'll keep it up and ensure that all the drainages that pass across individual households have been taken care of by a householder, because the essence of the government to provide all these facilities or infrastructures in the state is to alleviate, you know, this problem of overflooding, flooding and all that. And so it is mandatory for any household who drainage has passed across his house to ensure regular evacuation and cleaning of the drainages.
Sir, lastly, what message do you have for the residents who continue to ignore environmental sanitation regulations?
Well, we want to call the attention of the general public that the Task Force on Environmental Sanitation is vested with the power and with the mandate to prosecute any defaulter, any sanitary defaulter who was given maybe an abatement notice or a verbal notice to evacuate a nuisance and refuse to do that. The task force body has the right to prosecute such an individual, coupled with the fact that the task force is, a mobile court is attached with the task force, and any household who refuse to actually comply and also cooperate with the government certainly will face the wrath of the law. So I'm calling on the general public that you don't need to be enforced. You don't need to be, you know, compelled to clean your environment. The way we sanitize our body, I mean, the way we keep the hygiene of our body, that is the same way we're supposed to keep the cleanness of our surrounding. We don't need to be compelled, we don't need to be policed and all that. So my call to the general public is let's cooperate and make sure that we support the government Want to lift up the standard of the citizen of this state to a very healthy and a comfortable, I mean, citizenship and then and our environment.
Thank you very much.
A taƙaice, jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ni jawabi da Turanci, yau rana ce da task force ta jiha ta fito domin ta kaddamar da ayyukanta. A yau mun ziyarci nan shiya fada da garkar fada da kuma bakin kasuwa ko kuma cikin kasuwar, tsohon kasuwa. Mun ziyarci wurare, sannan kuma muna haɗe da mata sun shiga cikin gidaje sun ba da umarnai, sannan kuma mun ga jama'a suna aikata umarnin da an ka ba su da su yi, suna yashi magudanan ruwaye, suna kuma kwashe sharar da an ka umarce su. A nan ba a nan kasuwa mun isko matsalolin cewa mutane na zubar da shara cikin hanyar ruwa, wanda yake mun ka kira ita ciyaman na wannan kasuwa, mun ka kawo shi ga wurin da adda matsala, kuma mun ka lura shi da cewa dole ne a ɗauki matakin da ya kamata, wanda yake duk da ya yi korafi cewa ba 'yan kasuwa suke zuba sharan ba, al'umma ne wanda suke zaune kusa da kasuwa suke zuwa suna zuba shara wurin nan. To amma duk da haka mun dai jaddada magana da shi, kuma ya ba mu tabbacin cewa daga yau zuwa ranar Alhamis, amin, ranar Asabar, za su tabbatar da duk abin da aga magudanar ruwa da ya rasa tsohon kasuwa sun yashe ta. Kuma mu ba su tabbacin cewa ita hukumar KUDA ta wurin bakin director cewa za a tabbatar da an kwashe wannan sharan. Saboda haka mun kuma ji daɗi yadda ya bamu wannan tabbaci. Sannan ga akwai wuraren da mun ka tafi mun ka iske mutane suna wato gina wuraren baza kaya a kan wannan drainages, wanda yake ba hukuma ta ba su dama ba. Mun ba su takardu na da cewa duk abin da sun ka riga sun ka gina ko sun ka kafa su jaye shi kafin ranar Litinin. Kuma za mu tabbatar da mun biyo baya mu tabbatar da an yi aikin nan. In mutum bai ba, muna da kotu za ta yi aikinta a kansu.
Da ƙarshe, wani kira kake daga mazauna wannan unguwa ko kuma masu gidaje ko masu shaguna waɗanda ba su son su yi complying ga waɗannan?
Abin da nake so in kira ga jama'a shine dole ne aikin tsaftace muhalli ba sai gwamnati ta zo ta sa ka dole ka yi hidimar tsaftace muhalli ba. Ya kamata mu da kanmu, kamar yadda muke tsaftace jikinmu, ya kamata ko yaushe mu tsaftace inda muke sana'armu da kuma gidajen da muke kwana. Amma kuma idan mun ka ba da umarni mutum bai bi ba, muna da kotun tahi da gidanka, wanda yake suna da iko su sa ka dole ka yi abin da an ka ce ka yi, ko kuma a yi maka tara, ko kuma a kai ka gidan yari. Saboda haka mun ba mu son a kai ga haka ɗin. So muka idan mun ka zo ga mutum mun ka nuna mai ga abin da aka so a yi don ci gaban kasa, don ci gaban jiha, don ci gaban shi wanda ma an ka ba wannan umarni, to muna neman a ba da goyon baya a tabbatar da an yi wannan abin kuma a samu ci gaba bisa ga yadda shi gwamna yake son ya ga ci gaban jihar Kebbi.
In kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. A madadin duk wanda suka taimaka ganin wannan shiri ya kammala, ni da na shirya na gabatar nake cewa sai wani lokaci da Allah.